Masu kallon daɗaɗɗen shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensu da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Siyasar Mu a Yau. Shirin da ke kawo muku irin wainar da ake toyawa a fagen siyasar Najeriya, inda muke gayyato masu ruwa da tsaki mu zauna da su mu tattauna, su mana fashin baki da warware mana zare da abawa, musamman akan al'amuran da suka shafi siyasar su. Shirin Siyasar Mu a Yau na wannan sati ya gayyato muku wani babban mai ruwa da tsaki a harkar tafiyar da mulki, yaɗa labarai, har ma za mu iya cewa siyasar jihar Kano baki ɗaya. Domin kuwa bakon namu shine mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, wato Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, da za mu iya cewa babban suna ne a harkar tafiyar da harkokin yaɗa labarai a jihar Kano. Idan aka yi la'akari da yanzu a 'yan baya-bayan nan, hankulan 'yan Najeriya da ma duniya za mu iya cewa ya koma bisa ga irin wainar da ake toyawa a siyasar jihar Kano, da ma canjin sheƙa da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Za mu iya cewa wani al'amari ne da ya yamutsa hazo da ya haifar da cece-kuce da dama, da kuma ayyukan da gwamnatin mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf yake da ma makoma siyasar jihar Kano. Wannan dalili ne ya sanya muka gayyato mai girma kwamishina domin mu zauna da shi mu tattauna da shi domin yin cikakken bayani akan al'amarin da ya shafi tahiyar siyasar jihar Kano. Mai girma Comrade, mune ma barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai dai Comrade, kamar yadda al'adar wannan shiri ta saba, ina ga kafin mu tsunduma a cikin shirin, masu kallon za su ji wane ne Comrade Abdullahi Ibrahim Waiya, wato kamar shimfiɗa da takaitaccen tarihin rayuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wani lokutan an tambaye ni in faɗi tarihi na, nakan ɗan abu saboda na fi son na ɗan ƙara gaba lokacin da na tara wasu abubuwa da za ka iya gaya al'umma za su yi alfahari da shi. Amma yanzu ne muke ɗan kokawa tarawa. Ni haifaffen jihar Kano ne, ƙaramar hukumar Dala, a wata unguwa da ake cewa kan Tudun Madabo, jami'ar ilimi kenan ta asali a nahiyar Afirka. Kuma na yi primary school wata da ake cewa Adakawa, na yi junior secondary school Gwammaja 1, na tafi science secondary school Dawakin Tofa, na zo na ɗan yi aiki ɗan takaitacce can da can, na koma makaranta, na yi Jami'ar Usmanu Danfodiyo University inda na yi digiri, na yi higher national diploma nan ma inda yake daidai da kamar digiri kenan. Na yi Maryam Abacha American University digiri na biyu, kuma na yanzu yin digiri na na uku a Skyline University. Sannan gwagwarmaya kuma ta aiki, an yi abubuwa da yawa, amma duka ayyuka na gaba ɗaya sun fi karkata akan ayyuka na ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda aka fi sani da NGO kenan, non-governmental organizations, wanda generally ake cewa civil society. A nan duk kusan rayuwata ta ƙare sama da shekara jan 25 gaskiya. Ba tun da na taso an yi gwagwarmaya da yawa da ƙungiyoyi daban-daban na cikin gida da na waje. An yi aiki da ƙungiyoyi da yawa daban-daban da cikin Kano da arewacin Najeriya da kuma ƙasa baki ɗaya. Wannan dai shine dai gaskiya. To haka kuma dai na tsinci kaina a wannan matsayi a yau.
Mai girma kwamishina, bari mu tsunduma a cikin shirin gadan-gadan. Bari mu ɗauki jihar Kano. Za mu iya cewa jihar Kano ana ganin ta kamar cibiyar ci gaban arewacin Najeriya. Kuma dukkan wani gwamna da ya yi gwamna a jihar Kano yana ƙoƙarin ganin ya samar da ci gaba inda zai tsaya domin ganin wani ya zo ya gina. Daga lokacin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya hau kan karagar mulkin jihar Kano, wani harsashi za a iya cewa ya yi ƙoƙarin ganin ya gina ma al'ummar jihar Kano da shi ma za a iya cewa za a iya tunawa da shi?
To alhamdulillah, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, daga lokacin da Allah ya ba shi dama na ɗanewa kan karagar mulki a matsayin gwamna jihar Kano shekara ta 2023, ya yi ƙoƙari ya fara canza tasawira na shugabanci yadda ya kamata ya zama, kuma shugabanci na dimokuraɗiyya.
A matsayina na wanda nake daga ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda muka fi kowa leke-leke da sa ido akan yaya ake gudanar da mulki na dimokuraɗiyya, shika-shikansa da farilolinsa da sunnoninsa, ya ya kamata a ce shi tsari ko mulki ko shugabanci na dimokuraɗiyya ya kasance. Ya yi ƙoƙari duk ya shimfiɗa waɗannan abubuwan zuwansa gaskiya. Abin da nake nufi shine, duk wanda yake sauraro na ya san wasu abubuwa guda uku wanda suke kusan maɗaukai ne a abin da ya shafi harka ta tafi da dimokuraɗiyya. Shine na ɗaya, a Turanci ake cewa participation. Shine ka ba wa mutane dama, 'yan ƙasa su iya zama su ma sun shiga cikin yadda za a dama harkokin mulki da su. Wannan shine kusan farilla ta farko ko sunna ta farko ta tsari na tafi da mulki na dimokuraɗiyya. Na biyu, ka shimfiɗa wani tsari da ake cewa gwamnati a buɗe, yadda 'yan ƙasa za su iya ganin me ake. Shine abin da ake cewa accountability. Sannan ɗan uwan accountability shine ake cewa transparency. Sannan ɗan uwan transparency ake cewa openness shi ma. Waɗannan su ne kusan jigajigai kuma sunnoni na tsari na dimokuraɗiyya. Idan aka samar da wannan, sai ka tafi kuma ka ɗauko gaba ta biyar, shine abin da ake cewa inclusivity, shine haɗo kowa a cikin duka tsarinka ba tare da la'akari da wani bambanci na siyasa ba ko bambanci na wani ɓangaranci ko na makamanci irin wannan. A wannan gwamnatin an yi ƙoƙari an shimfiɗa wannan. Na ɗaya, tsari kamar na tafi da wato doka da aka samar da ake cewa Kano State Procurement Law, wadda ta ba da dama wadda yaya ake samar da ayyuka na gwamnati ko ake bayar da ayyuka na gwamnati, wanda ta tsara dukkanin wato hanyoyi da matakai da mutum zai iya bi a matsayinsa na wanda yake neman aiki a hukumance a bashi, yadda za a yi abubuwa a fili. Na ɗaya a cikin dokar shine ta tanadi ba za a ba da kwangila ba na yin kowane irin aiki a gwamnatin Kano. Na ɗaya, shi ma'aikatar da abin ya shafa da zai ba da aiki, sai ya fito da aikin, sai ya buga aikin, sai ya gayyaci mutane da za su zo su nemi aikin, abin da ake cewa bidding. Na uku, sai an baje aikin a fefe, kowa wanda duk yake da ra'ayi ya yi abin da ake cewa applying, ma'ana ka yi applying, ka je ka cike kana da buƙata na wannan.
Ana ƙoƙari a baje ta a faifai, a fi komi da kowa zai san abin da ake ciki. Ka nuna buƙatar son abin.
Na biyu, idan suka yi da abin da suka yi na bin hanyoyi da ake cewa tender, bidding, na neman yadda za ka yi ka nemi aikin, ka nuna ƙwarewarka cewa za ka iya ta hanyar kawo kamfaninka, profile na kamfaninka ko kuma abin nan na kamfaninka, wanda zai nuna cewa kana da ƙwarewa na wannan aikin da wasu makamanci. To a ƙa'ida akwai kwamiti wanda ake cewa tender board, wanda zai zauna ya tantance aikin, ya fitar, ya ga kamfanin da ya dace wannan aikin. Idan ya yi wannan, ba za kuma shi kowane ma'aikata ko kuma wata hukuma ta gwamnati wannan ba sai tana da tanadi na kuɗin a cikin kasafin kuɗi. Ba da ka ake bayarwa ba. Ba irin kwangila ba ce da ake a sauran jihohi da za a baka kwangila, a ƙirƙiri kwangila babu ma kuɗinta. Sai an tabbatar da akwai kuɗinta. Idan kuka gama wannan ku a matakin ku na jiha, sai kun ɗauki abin kun tura wa wata ma'aikata da ake cewa ma'aikatar siye-siye ko kuma ba da dama na ba da aikin kwangila da sa ido da kuma tantance ayyuka da ake cewa Ministry of Monitoring, Evaluation and Procurement. Sai an kai shi can. Su kuma sai sun zauna, abin duk da kuka yi sai sun tantance cancantar kamfanin, kuɗin da aka ce za a ba da aikin, sannan kasafin kuɗin ko kuma me ake da shi na kuɗin wanda yake a cikin kasafi na kuɗin da ya tanadi wannan aikin. In suka tantance, suka aminta, suka gamsu da kuma cewa kamfanin zai iya aikin, to sai su turo da wata takarda da ake cewa certificate of no objection. Shine sun amince wannan ma'aikata za ta iya ci gaba da tsare-tsaren ba da wannan aikin. Ba a fa gama ba kenan. Sai kuma kai da kake neman ka ba da wannan aikin ma'aikatar, idan ma'aikata ce sukutun da guda, shikenan sai ta rubuto abin da ake ce memo zuwa ga majalisar zartarwa. Idan kuma wata hukuma ce Kowace hukuma ta gwamnati tana ƙarƙashin wata ma'aikata. To ta hannun ma'aikatar za a kawo abin da ake cewa wannan memo ɗin a kawo. Sannan in aka kame mu, sai kowane memba na majalisar zartarwa an ba shi kwafi na wannan ya duba. Sannan mai girma gwamna ya umarci cewa duka mambobi na council kowa ya faɗi ra'ayinsa akan wannan kwangila. Ba a burin-burin.
Wato ana ƙoƙarin ganin an yi gaskiya da gaskiya.
Sai an baje kowa, kuma wallahi duk wanda ya ɗaga hannu yana da abin da zai faɗi, sai gwamna ya ba shi dama a matsayinsa na ciyaman na wannan zaman.
Wato ina fahimce ka, gwamnati ce da ake tafiya da ita tare da jama'a da ra'ayin jama'a.
A buɗe, a buɗe, a buɗe. Kaga dai zai wahala a ce kwamishinoni sama da guda 25 bakwai lokaci ɗaya a zo a haɗa baki da su a gabatar da wani abu, kuma duk ra'ayinsu ya zo ɗaya ba tare da tattaunawa da tantancewa da kuma kallon me yake na daidai, me ba daidai ba. Idan ma'aikatar ayyuka ce za ta ba da aiki, in ta gabatar, kowa sai ya yi magana a kai. Kowa sai ya yi magana. Duk wanda yake son ya yi magana, in ya ɗaga hannu, mai girma gwamna zai ba shi dama ya ce, "Yi magana, me ra'ayinka?" Kai tsaye kowa zai faɗi ra'ayinsa. Mai suka na yi akan cewa abu kaza ba abu kaza ba, abu kaza ba abu kaza ba. Kowa sai ya faɗi ra'ayinsa da hujjojinsa. Sannan daga bisani sannan sai a ɗau matsaya na waɗanda suka farin jaya, a ce to shikenan, an amince. Waɗanda kuma ake da kokwanto a kai, sai mai girma gwamna ya ce a naɗa kwamiti a je a daɗa duba abin. Sai kaga an samar da kwamiti na majalisar zartarwa na kamar mutum biyar, huɗu, uku, kwamishinoni ba, a ce su je su duba wannan abin su kuma kawo wa majalisa rahoto. Kaga wannan ya nuna cewa a fili ake yi, a buɗe, ba wani ƙumbiya ƙumbiya, ba wani haɗin baki, kuma ba abu ne wanda aka saba wanda wasu shugabannin suke yi, su haɗa baki da kwamishinoni da kasu sai su za su ba da kwangila, su za ma su kawo ɗan kwangilar. Da yawa wallahi wasu da dama 'yan kwangilar ma da ake kawo ko kamfanonin da ake kawo, wallahi mai girma gwamna bai ma san su ba, wallahi bai san su ba. Abinda zaka ji ya tambaya, an yadda da ingancin su, za su iya mana abin da ya kamata, za su iya bin ka'ida, za su iya yin aikin nan a lokacin wa'adin da aka ɗiba masa, suna da ƙwarewa da za su yi abin da za ka ji yana tambaya kenan. Saɓanin wanda muka sani da dama a baya, shugabanni za su zauna, su za ma su ba da kwangilar. Kai kwamishina sai dai kawai a ce maka ga ɗan kwangila, ga wanda zai aikin shi kenan kawai, sai dai kawai ka kawo kawai a ba da amincewa kawai na yin aikin. Wani abu ma ba za a kawo shi majalisa ba. Wata kwangilar ma wani kwamishinan sai dai ya zo ya ga ana yi a ma'aikatarsa a wasu wuraren, sai dai ya zo ya ga ana yi cewa an ba wa kwangila, bai ma san yadda aka yi aka bashi. Amma wannan ba yadda za a yi kana kwamishina a ba da kwangila a ma'aikatarka baka san wa aka ba ba ko ya aka yi aka bayar da ita ta wajen ka ba ta taho, kai za ka gabatar da ita, kuma duk kariyar da ya kamata ka bayar ta gamsuwa da kake da shi akan aikin nan kai za ka bayar. Saboda haka kaga an samar da abin da ake cewa wannan tsarin na transparency da openness, a buɗe yadda tsarin yake. Sannan ka zo kuma gaba ta accountability, shine abin da za a buɗe wa mutane wanda gwamnati za ta iya nuna cewa ga abin da take. Duk ranar da aka irin wannan zaman majalisar, sai na zo na tara 'yan jaridu, na gaya musu nawa aka amince a kashe a majalisar zartarwa, kuma sai na yi filla-filla da kowane aiki, kowane aiki sai na faɗi ga aikin da za a yi, ga kuma kuɗinsa. Muna ganin yadda wasu jihohin suke fitar da nasu ayyukan amma babu kuɗi a ciki, ba sa suna ɓoye kuɗi. Mu kuwa ɓalo-ɓalo za a fito cewa ga kuɗin da aka amince a kashe. Yadda 'yan gari kaga an jawo su cikin gudanar da mulkin, ya rage nasu su kuma a matsayinsu na wanda ake shugabanta su ga ga kuɗin da aka amince a kashe, su bi inda aka ce za a kashe kuɗin. Misali, an ce za a kashe kuɗi kimanin biliyan 10 wajen gina titi da ya tashi daga waje kaza zuwa waje kaza. 'Yan garin hakkinsu ne su bibiyi wannan kwangilar tun daga kan ma'aikatar ayyuka, ɗan kwangilar da za a ba aikin, lokacin da za a fara aikin, yadda ake gudanar da aikin. Idan suka ga ba su gamsu ba bisa yadda aka ajiye tsare-tsare na yin kwangila, tun da kowace kwangila tana da sharaɗi nata, idan ba ku gamsu ba, ya rage naku ku a matsayinku na 'yan Kano ku yi magana, ko ku je ku samu kwamishina, ko ni ku same ni, ko ku rubuta mai girma gwamna. Duk kuna da wannan zaɓin, ko ku je ku samu sakataren gwamnati cewa aikin nan da aka tsara za a yi kaza akan biliyan kaza, mu ba mu gane ba, ko kuma ga wata duk Abin da kai za a saurare ka, kuma za a karɓi ƙorafinka, kuma mai girma gwamna zai ɗau matakin da ya kamata ya ɗauka. Saboda haka kaga an shigo da mutane cikin tsarin shugabanci, kuma dama babu abu mai wahalar gaske a abin da ya shafi tsarin shugabanci biye da sarrafa dukiyar mutane.
Kamar ba shaƙi numfashinka ba, a babu shakka idan na fahimce ka, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf tana ƙoƙarin ganin ta samar da shugabanci na gaskiya da riƙon amana da yin komi filla-filla.
Gaskiya ne wannan.
Bari mu koma ga samar da kayayyakin more rayuwa da talaka masu jefa ƙuri'a suna son su ga cewa gwamnati ta gudanar da ayyukan samar da kayayyakin more rayuwa waɗanda ma za su kafa tarihi, al'umma su daɗe suna amfana da su. Yanzu a yanzu me za ka iya bugun ƙirji ka ce eh, gwamma da aka yi gwamnatin Abba ta yi wani abin a zo a gani a Kano?
To yanzu a taƙaice dai zan iya gaya maka watakila abin da nake da shi na alƙalama na shine yanzu akwai ayyuka sama da guda 900 da a Kano yanzu ake gudanar da su. Wasu an gama, wasu kuma ana nan ana ƙarasa, sama da guda 900 a sassa daban-daban. Duk wanda yake zuwa Kano ka tambaye shi ka ce da Allah ya yi kanka Kano, kuma tafiyar kilomita nawa yake yi kafin ya tarar da wani aiki. Ba ka yin tafiyar kilomita 2 yanzu a Kano wallahi baka tarar da aiki ba. Magana tafiyar kilomita 2 daga inda kake zuwa ka tafi kilomita 2 sai ka ga aiki, sai ka ga aiki da gwamnatin jihar Kano take.
Wani aiki da gwamnatin jiha take ma al'umma suka.
Kuma ayyuka ne kamar yadda kai magana na more rayuwa, ayyuka tun daga kan tituna manyan-manya da ake yi. Kuma in aka tashi yin aiki, in aka ɓara aiki, kusan sai an yi shi da ingancin da ya fi da an masa kwalbati, an masa tituna, an masa fitilu na tituna, sannan bai da manyan gadoji da ake yi wanda zai sauƙaƙa yawan cunkoso na motoci. Kowa ya san jihar Kano kusan da arewacin Najeriya babu inda ake da cunkoson mutane, ba inda ake da cunkoson ababen hawa kamar nan, saboda yawan al'umma da suke zaune a wannan yanki. Wannan yasa ake ta ɓullo da hanyoyi kala-kala na yadda za a sauƙaƙa wa mutane. Saboda haka akwai batu na hanyoyi kala-kala da ake, akwai batu na gadoji da ake kala-kala, asibitoci ga baki ɗaya wanda duk suna daga cikin abubuwa na more rayuwa, wanda zancen da nake maka yanzu asibitoci guda 44 da ake su a jihar Kano ga baki ɗaya. Duk ƙaramar hukumar da ake da asibiti wanda yake General Hospital na wannan ƙaramar hukumar, zancen da nake maka a yanzu an daɗa inganta shi, an ba da aikinsa, an daɗa yi masa ayyuka, an faɗaɗa shi ta yadda zai zamana duk wasu abubuwa da da ba a yi a asibitin ana yi, abin da ya jibanci tiyata, abin da ya jibanci operation, duk waɗannan karɓar haihuwa wanda da duk ba a yi a baya, kawo manyan likitoci ƙwararru, duk an yi wannan. Duk local government ɗin da ba ta da babban asibiti General Hospital kenan yanzu ana gina mata nata. Wasu ma tun an kusa gama wannan.
Kowace ƙaramar hukuma.
Kowace ƙaramar hukuma yanzu tana da babban General Hospital wanda aka samu mata, wadda take da shida yanzu an faɗaɗa shi, an inganta shi, an ba da kuɗi, ana ta faman abin da nasa, kuma sannan ana kai manya-manyan likitoci wanda kowace irin larura ta rashin lafiya za su iya tara ba sai sun zo cikin birni ba, saboda a sauƙaƙa wa mutane tsari na jigila daga can zuwa can. Kuma dukkanin yanzu likitoci gaba ɗaya ba inda ba a tura su ƙwararru. Da asibitin da kaje wallahi yanzu a ƙaramar hukuma za ka tarar da ƙwararru likitoci na fanni daban-daban. Kuma har yanzu a jihar Kano ɗiban likitoci ake yi, har yanzu ƙwararru, har yanzu ɗiban likitoci ake da masu jiya, wanda zai tabbatar maka da cewa abu ne wanda aka ɗau gaɓaran lalladi yadda za a yi a bunƙasa harkar, a bunƙasa ta. Sannan manya-manyan asibitoci da ka sani a cikin Kano duka gaba ɗayansu yanzu ba wanda kusan ba a yin aiki na inganta shi da faɗaɗa shi da kuma daɗa shigo da wasu abubuwa da babu su a ciki na gwaje-gwaje, na kayan aiki, na waye. Irin asibitoci irin na su Abdullahi Wase da suke a Nasarawa yanzu in ka je za ka tarar da irin aikin da ake yi, har da mashina da duk aka amince a siya irin na dialysis da wa da sauransu haka ana yi. Asibitin Murtala in ka je za ka ga irin aikin da ake na faɗaɗa shi. Asibitin Gida da Waziri za ka tarar da asibiti aikin da ake masa. In ka je asibitin Kuroda, duk wanda suke manya-manyan asibitoci da suke a cikin birnin Kano da kewaye, wanda suke manya-manyan asibitoci mutane suna tururuwa na duk yanzu kowanne ka je aiki ake masa. Asibiti na ƙananan yara wanda yake na sawa bakin zuwo, Wanda mai girma gwamna da ya zo ya karɓa da an juyar da shi wani abu, yanzu aka zo aka karɓa, yanzu an gyara shi, an daɗa inganta shi, kuma duk abubuwa da ya jibanci harkar lafiya ta ƙananan yara a wannan asibitin kyauta ake. Banda tsari na ba wa mata abubuwa da ya shafi harkar kiwon lafiya masu ciki, wanda yake duka wannan kyauta ne, abin da ake cewa antenatal services, duka waɗannan abubuwan kyauta ne. Wayannan da abubuwa ne ake yi wanda yake duk abin da ya shafi harka ta more rayuwa, ta samar da abubuwa da suke basic na abubuwa da ya shafi harkoki na more rayuwa. Banda harkoki yanzu na ruwan sha, yanzu gadan-gadan da aka shiga yanzu shi wanda ake ƙoƙarin yadda za a tabbatar da cewa an yi wani tsari wanda in Allah ya yarda kafin wannan tenuwa ta farko ɗin nan ta wuce ta mai girma gwamna, maganar ruwa ta zama tarihi a Kano. Kowa ya sani, zai iya yin uzuri cewa Kano ba jiha guda ɗaya ba ce. Duk wanda ya san jihar Kano ya san jiha ce wadda za ka iya kwatanta ta da jihohi kamar guda biyar ko guda shida. Yawan al'ummata, yawan mutanen da suke a ciki, da yawan baƙi da suke zaune wanda suke yan waje wanda suka yadda Kano ta zama wajensu, duk gaba ɗayansu ana samar musu da ayyuka. In ka je yankin Sabon Gari, wanda shine ake ganin kamar watakila waɗanda suke zaune a wajen ba asalin 'yan Kano ba ne, amma saboda mai girma gwamna ya yarda da cewa akwai wancan tsarin da na gaya ma na inclusivity na governance, ma'ana cewa shigo da kowa a cikin tsarin shugabanci, da yadda da kowa, da yadda kuma cewa duk wanda yake a Kano yana da haƙƙi ya ci amfani. Ka je Sabon Gari ko kuma kai ka tura ko kuma ka tambaya ka ji me wani irin ayyuka ake yi a Sabon Gari. Manya-manyan tituna irin su na New Road ana nan ma kusan an kusa gama shi, su Zangiro Road an ba da shi, kuma tituna ne na biliyoyin kuɗaɗe gaba ke ɗaya.
Comrade, da yake in muka ce za mu yi magana ayyukan gwamnatin Injiniya Abba a wannan shirin, ina ga lokaci Babban mu ba.
ba zai isa ba.
Bari mu je tambaya ta gaba.
Na'am.
A mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya
Haka ko magana ilimi ma baka taba ba.
To, lokaci ba zai ishe ba, muna da tambayoyi
uwa uba wanda mu shine kusan ya fi ma zama ma abun alfahari a wajen mu.
To, amma a gurguje kai magana kan ilimin don masu kallon mu za su ji me kuke akan
Yawwa, dan kaga yanzu kamar harkar ilimi, ka san dai yanzu babu wata gwamnati a Najeriya da ta ware abin da muka ware abin da ya shafi harkar ilimi. Muna da kashi 31 daga cikin gaba ɗaya kasafin kuɗi na wannan shekarar da aka tura shi harka ta ilimi. Kuma ka san bajet ɗin da muke da shi, bajet ne na 1.47 trillion, wanda kai ka san ba ƙaramin kuɗi ba ne wannan. Kuma kashi 31 duka an tura shi abin da ya shafi harkar ilimi. A yanzu can da ke maka, makarantu ga baki ɗaya yanzu kusa na jihar Kano kusan za ka iya cewa suna under renovation. Babu wata makaranta da a yanzu Da ba a yi mata ba a tunkari gyara da ke, banda sababbin blocks blocks na classroom da ake ginawa a duka ƙananan hukumomi gabaki ɗaya 44 ɗin nan gaba ɗayansu, ina gaya maka.
da ake kan mata gyara yanzu.
Banda kuma abin da ya shafi basic primary education, wanda wannan kayan aiki da ya shafi harkar karatu na free
Kuma girma kwamishina, ayyukan nan yanzu haka in an je za a gansu a ƙasa ana kan yin su yanzu haka?
Wallahi ko gobe na koma Kano ko jibi, ka turo reporter ɗinka, zan ɗau nauyinsa, zan ba shi hotel ije ya zagaya, ya yi maka abin da zai maka, ya kawo maka rahoto, duk abin da kuma ya gani ka zo ka faɗa.
Masu kallon mu, zan ce muna bin mai girma kwamishina bashi, domin masu kallon mu kan ce gani ya kori ji.
Kwarai.
Tashar NTA Hausa za ta so ta ga abubuwan nan da kake faɗa a aikace domin masu kallon mu.
Kwarai, ina gayyata ka. Ina gayyata ka.
To, bari mu koma akan da jihar Kano.
Na'am.
Mai girma gwamna kan ce Kano ce farko.
Kwarai.
Wadda wannan yake nuna cewa Kano ce aka sa gaba.
Gaskiya.
Ko mutane suna ganin wannan ma shine dalilin da yasa ya canza sheka daga jam'iyyar NPP zuwa APC. Wanda fashin baki za ka yi mana bisa ga ma'anar wannan da kuma dalilin koma jam'iyyar APC?
To, wannan magana ta Kano ita ce ta farko shine yana da nasaba da babban wato sadaukarwa da mai girma gwamna yi. Kowa ya sani a tsawon shekaru na yadda suke da jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma da yadda biyayya da waye da dukkan kyakkyawar alaƙa da take a matsayinsa na uba da har yanzu muke kallon sa haka. To amma tunani da kuma wato damuwa da al'umma na cewa ɗin a kawo Kano ta zama ita ce ta farko kafin komai. Mu jingine duk wasu bukatunmu, mu jingine duk wani ra'ayinmu, mu jingine duk wata wato wani buri namu ko na siyasa ko ba na siyasa ba. Mu kalli Kana, a sa Kanan a gaba. Kamar yadda mai girma gwamna na gaya maka yanzu ya ɗauko duk wani abubuwa wanda Kanan ya kalla, ya ƙi yadda a yi watan da kuɗaɗen mutane.
Ya ƙi yadda ya dinga karkatar da kuɗaɗen mutane yana tafiya yana siyan kadarori ko yana wani abu makamancin irin wannan kamar yadda shugabanni suka saba. Ya yadda cewa ɗin ayi wa al'ummar jihar Kano. Kuma abin da na manta an gaya maka duk a wannan bayanan, duka wayannan abubuwan fa da na lissafa maka gaba ɗaya, ba wani abin da muke yi bashi ba, babu.
Da kuɗi a ƙasa ake.
Da kuɗin mu muke yi, ba wani tun da mai girma gwamna ya zama gwamna Kano bai taɓa cin bashin ko sisi ba.
Ba je ka dawo.
Saɓanin yanzu dukkanin jihohi in ka lissafa za ka ga irin kuɗaɗen da ake bin su, akwai masu trillions ma wanda suke ake bin su bashi shi. Kama mu tun da muka hau ba ko sisin kwabo wanda muka ci, duka da kuɗin mu muke yin wannan aiki. Da kuɗin mu, daga abin da aka samu na gwamnatin tarayya da kuma abin da aka samu na cikin gida, da shi da ake sarrafawa aiki. Kuma wannan kaga zai alamta maka cewa saboda akwai kyakkyawan niyya na tattala dukiyar al'umma, shi yasa haka. Idan da akwai hanyar da ake watan da dukiyar al'umma, da ba za ka sanar da wannan ba, tunda kuɗaɗe ne wanda wasu jihohin da dama suka ci bashi suke da irin wannan ayyuka na tituna, manyan tituna, gadoji da waye. Duk akwai jihohin da gaba ɗaya bashi duk suka ci suke irin wannan ayyuka, amma duk mu gaba ɗaya babu. Shi yasa kusan mutane da dama suke cewa babu jiha da a yanzu duk wani ɗan kwangila a Najeriya yake alfahari da ita fiye da Kano. Nan ne kuɗinka in ka je yin aiki, in an baka aiki, kuɗinka yana nan, za a biya ka.
Za a biya ka nan take.
Ba maganar cin bashi ba. In dai ka yi aiki, daga ka cika ka'ida na aiki, maganar mobilization ɗin nan da ake ba wa ɗan kwangila ya tafi aiki, daga ka je ka kashe wannan kuɗin, ka zo ka kuma neman a kuma ƙara maka, za ka ɗora. Daga an zo an duba an kuɗin da aka baka yayi daidai da abin da aka kashe, da ka kashe, za a kuma ƙara maka wasu. Saboda haka mu ba ma bari yan kwangila su wahala, ba ma bari yan kwangila su sha wahala a cikin tsarin gudanar da aikinmu.
Wato shagari ɗau galma ne.
Wala duk ka yi wannan binciken ka tabbatar duk Najeriya babu inda 'yan kwangila suke jin daɗi kamar jihar Kano.
Bari mu dawo akan maganar Kano farko, kuma kamar da ka bayyana mai girma.
To wancan maganar Kano farkon da na fara maka, wani ƙuduri ne da na gaya maka mai girma gwamna ya ɗauko na cewa dukkaninmu gaba ɗaya al'ummar jihar Kano mu ɗora akan wani abu da ya shafi kishin Kana, damuwa da Kana, kulawa da Kana, tunani akan Kana, me makomar Kano.
Na'am. Na'am.
Sai Kano ta zama wani abu, ta inganta, ta samu da abin da ya kamata ta samu na holewa ko kuma na more rayuwa ga al'umma, sannan za mu iya alfahari da ita. Kano kuma kamar yadda tun farkon wannan shirin ka faɗa cewa ita ce madubi ba kawai ta arewacin Najeriya ba, har a Afirka gaba ɗaya. Kano kowa ya san dogon tarihinta, abin da ya shafi harka na kasuwanci da ake cewa Trans-Sahara trade, wanda kowa ya sani. Har a yanzu a Kano nan ce jiha kaɗai da zaka je zaka tarar da har yanzu mutanen Mali, Burkina Faso, Cameroon, Niger, duka waɗannan ƙasashen suna zuwa suna kasuwanci a Kano kuma suna tafiya. Sannan kuma akwai mazauna Kano waɗanda suke daga dukkan wannan ƙasashen da na lissafa maka gaba ɗaya har a yanzu. Kullum in ka je kasuwa irin su ta Dawanau, in ka je kasuwa irin su ta Kurmi, in ka je kasuwa irin su ta Singa, za ka tarar da dukkan nau'in wayannan mutanen da na gaya maka daga wayannan ƙasashe na Afirka ɗin suna kawo kaya, ana loda musu kaya, ana fita da shi dukkanin wayannan ƙasashen gaba ɗaya sai Kano. Saboda haka dole Kano a matsayinta wata 'yar ƙaramar ƙasa da kuma dukkanin wani wanda yake ƙabila daga Najeriya ya yarda cewa Kano waje ne matsuguni na zama. Akwai mutane da dama da muke hulɗa da su wanda ƙabilu ne wanda suka fito, wasu daga kudu maso yamma, wasu daga kudu maso kudu, wasu daga kudu maso arewa, yammaci. Dukkaninsu da suke zaune a Kano, kwanakin baya na zauna muna magana da su, akwai wanda ya ce shekararsa wajen 40 a Kano, akwai wanda ya ce shekararsa 45 a Kano, akwai wanda ya ce duka 'ya'yansa a Kano kuma ba shi da wani waje wanda ya wuce Kano. 'Ya'yansa in ya ɗauke su ya kai su jihar su su gaishe da kakanninsa da 'yan uwansa, Allah Allah suke su dawo Kano cewa su 'yan Kano ne. Saboda haka tunda har Allah ya mana wannan ni'imar, ya mana wannan baiwar, dole akwai buƙatar mu yi sadaukarwa, mu ajiye duk wata buƙata ta mu kalli Kana. Wannan shine abin da ya sa mai girma gwamna ya jagoranci wannan tsarin, kuma aka bullo da wannan tsarin cewa a ɗabbaka abin da ya shafi wato kishi na al'umma, ci gaban jihar Kano, damuwa da jihar Kano, kuma me za mu iya bayarwa ba za mu karɓa ba, me za mu ba wa Kano na ci gaba, ba abin da Kanan za ta ba mu ba.
Kwamar, a daidai nan kamar yadda ka bayyana cewa wato kishin jihar Kano da al'ummar Kano ne ya kawo wannan canjin sheƙa.
Ƙwarai. Shine.
Wace ansa za ka ba al'ummar da suke cewa wannan canjin sheƙa butulci ne?
Ai wato batu ne na abin da wanda suke faɗar wannan kalmar butulci, akwai kaman jahilci a cikin tsarin. Jahilcin ku shine Wanda shi misali ya fara ɗabbaka maganar mai girma jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake cewa butulci. Duk mutane suna biye da tarihi za su iya tunawa shekara ta 2013 zuwa 14 ya jagoranci gwamnatin Kano gabaki ɗaya daga jam'iyyar PDP, kuma ba na ba kai masa ba wani lokacin ya koma jam'iyyar APC, kuma ɗungurungun da gwamnati gabaki ɗaya aka tafi. Saboda haka wancan me zaka kira shi, bitulci ne ko ba? Kuma wani lokacin ya kira shi da cewa ana so a samar da kyakkyawan haɗin kai ne don a kawo canji na gwamnati. A wani lokacin duk an yi gangami ne na ana ganin ya kamata a kautar da kujerar mai girma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Yana daga cikin wanda kuma ya jagoranci jawo wasu gwamnonin daga arewa maso yammaci, ba kawai Kano ba, na lallai su zo su haɗa wannan haɗaka ta APC a ga an tabbatar da cewa an kayar da gwamnatin PDP. Saboda idan ya jagori wancan kuma irin wannan abin yayi da yanzu yake cewa butulci, to shi wancan tsarin yayi. Kuma yanzu na biyu, yanzu a daidai wannan gabar, kowane lokaci daga yanzu, tunda jam'iyyar da yake akai wadda dama maka ga dacewar ya kamata mu fita, tunda ba jam'iyya ba ce. A wancan lokacin da muke zaune kafin fita ba a cikin jam'iyya muke ba. Kowa ya sani jam'iyya NNPP ta fara ne da jam'iyya mai kayan marmari, kuma wani bawan Allah Mr. Boniface shi ya samar da ita, mutumin Anambra, ya kira Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jagora, ya ba shi jam'iyyar nan ya yi takara a kai. Sannan kata Kano kuma aka ba girma gwamna Lai Abubakar Yusuf ya yi takarar gwamna a kai. Saboda haka daga bisani kuma mu kuma a wancan lokacin bisa jagorancinsa aka ga ya kamata a yi cin amana na a canja logo na jam'iyyar a mai da shi littafi. Aka tafi kuma INEC, aka yi ta rubuce-rubuce, aka yi da abin da za a na yadda za a tabbatar da cewa an ƙwace jam'iyyar daga shi hannun bawan Allah da ya fara ba da ita asali, wanda shi ne mai ita, shi ya ɗawainiyar jam'iyyarsa sama da shekara 15. Maka zo a sadaka ya ba da jam'iyyar nan, kuma mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi takara a kanta, kuma ta ba shi dama da ya ƙara samun mutuntaka daga wajen mutane, ya ƙara samun wato ɗaukaka a siyasance. Kuma sannan bayan ya samu ɗaukaka a siyasance, har kuma duk gudunmawa da mutane suka bayar da suna yana takarar shugaban ƙasa da an samu wannan. To kuma daga bisani ya zo kuma daga dacewar gwara ya ƙwace jam'iyyar gabaki ɗaya ma da kama wanda ya bashi ita. Shi wancan menene? Kaga karara akwai batu na cin amana, akwai batu na butulci, akwai batu kuma na rashin adalci. Sannan muka zo muka fara rigima da wayannan bayan Allah nan, suka nuna mana har cewa suka yi sun dakatar da mai girma gwamna daga jam'iyyar NPP, in za ka iya tuna an kana bibiye da abu. Kuma muka tsawon lokaci ana gaya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi jagora cewa jam'iyyar nan da muke kai ba jam'iyya ba ce, domin ba su yadda da mu ba, kuma sun ce mu ba shugabannin ba ma cikin jam'iyyar nan tasu mai kayan marmari ce, mu kuma tamu mai littafi ce. Aka zo aka yi duk abin da aka yi, aka ci gaba da burin-burin a matsayin muna jam'iyya. Muka je aka yi burin-burin, aka yi congresses, aka yi convention, aka ce an zaɓi shugabanni a ƙarƙashin tafiyar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Su kuma suka tafi kotu suka ƙalubanci wannan. Daga ƙarshe me ya faru? Abin da muke faɗa shi ya faru, tun daga ƙarshe kotu ta kori wancan shugabannin, ta tabbatar da shugabannin da shi Mr. Boniface ya tsayar suka zaɓa su ne a matsayin halattattun shugabanni.
Wato ko da an zauna a jam'iyyar ba wani
So ko da ka ci gaba ma da zama a jam'iyyar, kana zaune ne a cikin wani abu da ma ba ka da tabbas, domin holoko ce ba jam'iyya ba ce. Kuma shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayinsa na jagora ya san ba jam'iyyarsa ba ce, ya san ba shi ya samar da ita ba, ba shi ya gina ta ba, ba shi ya kirkire ta ba, ba shi ya ɗawainiya da ita ba. Karɓo ta aka yi aka bashi, ko zuwa ya roƙa wajen wannan bawan Allah Mr. Boniface ya bashi ita, kuma ya zo ya amfani da ita. Saboda haka kaga kenan yaudara ne ka ci gaba da zama a ma jam'iyyar da gaba ɗaya ma babu ita, babu ita gaba ɗaya. Wannan shine rigimar da ya jawo batu irin nasu Honorable Aliyu Sani Madakin Gini suka ce ba za su yarda su da wancan tsarin na cin amana ba. Tun ma mu kafin mu fita suka ce su sun fita, domin gwara su zama suna tare da Mr. Boniface, NNPP mai littafi, mai kayan marmari, domin ita ce asali, ita ce kuma ta gaske, kuma ita ce wadda dama aka sani kuma aka zaɓi kowa a kanta.
Kuma wasu da wannan canjin sheka bai masu daɗi ba, sun je sun ja daga, sun ma fito da wata sara da suke cewa wai falle ɗaya ne, wato suna nufin cewa ba inda za a je daga wannan lokaci mai girma gwamna ya gama mulki. Ya kuke jin wannan sara da kuma yadda kuke jin wannan ikirari na cewa daga wannan lokaci ma mulkin ya zo ƙarshe?
A to ai sakarci ne ai. In kana neman sakarci, wannan ai gwara kiɗan gambara da wannan tsarin da gidan gambara da wannan batun da ake yanzu. Misali, idan ba sakarci ba da kuma yaudara kai, Waƙa ce za ta kayar da gwamna? Waƙa ce za ta sa abin nan? Ko da yake wasu daga cikin mawaƙan suna yaudara kansu, suna ganin cewa wai waƙa ce ta kawo mai girma gwamna. Ai in ka yi wannan ko ka ci gaba da wannan zancen, cin fuska ne ga al'ummar jihar Kano. Wani ina ruwansa da waƙa? Duk mutuntakar da Allah ya yi wa mutane na jihar Kano masu kima, masu daraja, masu mutunci, ka ce waƙa ce ta sa ya zaɓi? A ina aka taɓa wannan? A tarihi waye ka taɓa ji an ce wai waƙa ce ta kashi? Ai babu wannan. Ai batu ne na gamsuwa da tsarin mai girma gwamna. Tun shekara ta 2019 ya ci zaɓen sa dama a wancan lokacin. Ya ci zaɓe, wani dalili ya kawo wani dalili, aka ce kuma an karɓi zaɓen, shikenan ya haƙura ya fawwala al'amarin sa ga Ubangiji, ya koma ga Allah. Shekara ta 2023 ya dawo. Saboda haka yaya wani mutum can wani kawai a wani gefe kawai dan yayi wata waƙa, ya shiga cikin studio kawai ya kulla kansa, yayi raira wata waƙa da wasu yara kawai marasa tarbiyya wanda ba san kansu ba suna ta ɗikan rawa kawai ba gaira ba dalili kawai, wanda ya kamata ce suna gidajen mazajensu, amma sun fito suna tambele akan titi, wai a ce wai waɗannan mutanen Kano masu kima da mutunci da daraja, 'yan kasuwa, malamai, 'yan boko, wai wannan waƙa za su kalla da wannan tambelen a ce wai shine za su zaɓi, wai za su kada mai girma gwamna. Ai abin akwai sakarci a ciki. Yadda ya yi waƙa falle ɗaya, haka wasu su ma ai sun masa su ma falle biyu. To sai su je can su ta gwabza. Amma dai issue guda ɗaya wanda yake muhimmi shine al'ummar jihar Kano duka gaba ɗaya, duk wanda ka tambaya ko kafin a koma APC ɗin nan, duk wanda ka tambaya, ka je ka yi wannan binciken, in ka tambaye shi waye mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru, sai zai gaya ma mutumin kirki ne. Wane ne mai girma gwamna Alhaji Abba zai ce maka mutum ne dan mutunci, mai tarbiyya, wanda ya fito daga gidan tarbiyya. Kuma wannan ne abin da ya bashi nasara har zuwa yanzu. Allah yake jan ragama al'amuransa, yake masa jangora cikin al'amura har ya ka zuwa yanzu. Duk abin da ake tunani zai zama matsala bai zama matsala ba. Da farko da muka ce za mu fita ga jam'iyyar NPP, muka matsa wa mai girma Dr. Rabiu Musa a fita, tunda jam'iyyar nan holoko ce, ƙarya ne, babu ita, a dawo a koma jam'iyya ta gaske APC. Ya ce ba zai ba. Daga baya ikirarin cewa in muka fita jam'iyyar ko kuma gwamnatin rugujewa za ta yi gaba ɗaya. Gwamnati bata ruguje ba. Yan wasu tsirarin kwamishinoni ne wanda duk gaba ɗayansu da su babu su gwamnati za ta yi, kuma ana ci gaba da yin gwamnati. Suka zo suka fice. Tun da suka fice ba abin da ya tsaya a gwamnati, ba wani abu da aka dakatar da shi, ba wani tangarɗa da aka samu a gudanar, domin waɗanda suka fice din dama ba mutanen da za ma su iya wato kawo wani abu ne a cikin gwamnatin ba. Dama duk mutane ne wanda aka sassaka wa gwamnan kawai, shikenan dai suke biye da shi, kuma ba shi da yadda zai.
Comrade, ana cikin wannan tafiya ta siyasa, jiya sai muka ji kwatsam a mai girma tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, ya rubuta takardar murabus, kuma ya bayyana cewa dan kashin kanshi da neman samun zaman lafiya da ci gaban siyasar jihar Kano ne ya sanya ya yi wannan murabus ɗin. Ya gwamnatin jihar Kano ta ji bayan?
Ya mu ci ya da kaken gaskiya sai bata guda. Ai ta guda ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce. Duk da wurwar da za a dawo a yi, gaskiya ita guda ɗaya ce, ba ta buƙatar ado. Ƙarya ce in kai guda ɗaya za ka yi ta yin wata ƙaryar don ka kare ta, amma ita gaskiya an kai guda ɗaya
ba ka kamar shirin bita da kulli ake mai.
Ba magana bita da kulli yanzu, fi sabilillahi. Yaya mai gidanka a matsayinsa gwamna, kai kana mataimakinsa, zai maka hange ko zai hango wani abu wanda al'umma suka haska masa na alkhairi da zai taimaki jihar Kano, ka ce kai ba za ka bi shi ba, ba ka tare da shi, kuma ka yadda tare aka zaɓe ku, kuma ka yadda shi ne jagoran ka, ma'ana shi ne principal ɗinka. Ɗaya daga cikin abin da yake tabbatar da tsari na demokuraɗiyya shine batu ne na amana, batu ne na biyayya. Ba yadda za a yi kana mataimakin gwamna ba za ka iya gwamnan ka biyayya ba, kana karɓar umarni daga wani waje, ka yi tunanin kuma za ku zauna lafiya da shi, ba zai yiwu ba, saboda harka ce ta amana. Farko duk lokacin da aka zaɓi mutum a matsayin gwamna da mataimakin gwamna, in an tashi rantsar da su duk sai an saba musu ƙur'ani na cewa ba su da wata biyayya ga kowa fa sai ga kundin tsarin mulki, sai ga biyayya da kuma abin da ya shafi wato buƙata ta al'umma, ba ta wani ba. Har kuma ma aka ja kunnenka a lokacin wani abubuwan cewa ba za ka yadda wata biyan buƙata taka ta ƙashin kanka ba, ka yadda te karo da buƙata ta al'umma. Duk yana cikin wannan abubuwa na rantsuwa din. Amma duk ya karya wannan abu, ya ƙi bin mai girma gwamna, ya ƙi yadda ya bi Mutanen Kano. Ya ƙi ya yarda, wato ya yi hangen nesan da cewa biyayyarsa ya kamata ta zama ga al'ummar jihar Kano ba ga wani ba. Kuma umarni da ya kamata ya karɓa umarni ne daga al'ummar jihar Kano, ba umarni daga wani waje ba. Fada jihar Kano daban, wata fada can daban. Kai da aka zaɓe ka, daga ranar da aka zaɓe ka akan wani dandamali na siyasa, kan wani dandamali kai na jam'iyyar siyasa, abinda ake sa rai da kai daga an rantsar da kai, biyayyarka, amanarka, riƙe alkawarinka, komai naka ya koma ga al'umma ba ga wani ba. Domin abin da ka saba kenan a Ƙur'ani ka yi rantsuwa da shi. Ba ruwanka da wani. Abin da kake da ruwa da shi shine buƙatar al'ummarka kawai. Mai girma gwamna buƙatar al'ummar jihar Kano ya kalla da maslahar al'ummar jihar Kano, ya ga shine mafita kawai. Kai ka ƙi bin sa, kuma ka makale akan kuma mukami, ka ki yadda, kana jira a tato da wata ƙura da za a ce an ci mutuncinka. Na taɓa yin hira kwanakin baya, farkon lokacin da abin ya faru, aka yi mun tambaya me nake gani a kansa. Na ce inda ni ne, sauka zan yi a mutunci. Amma sai aka sami wasu ɓangarori na jarida, ka san yadda mutanen mu suke, nan da nan suka rinka rahotowa cewa gwamnatin Kano za ta tarsasa deputy gwamna ya sauka, gwamnatin Kano ta ba wa deputy gwamna umarnin ya sauka, gwamnatin Kano za ta tsige. Da aka yi ta wannan, muka ƙyale, muka zuba ido. Na ce ni daga abin da na faɗa, abin da na faɗa shine da ni ne shi, da sauka zan yi a mutunci. Ya kamata idan ba na son ka, to ba na son abinka. Wannan shine. Ba zai yiwu a ce mata ta ce ba ta son ka ba, ta tsane ka, kuma ta zauna tana ƙoƙarin ta ci gaba da cin abinka. Don haka yanzu shi kaga ya zo ya faɗi ba nauyi. Faɗuwa ba nauyi shine bai sauka a mutunce ba da ya kamata ya sauka a lokacin da yake da kima da daraja idan mutane. Sai da aka zo aka gabatar da batunsa gaban majalisar dokoki na jihar Kano, aka binciko badakaloli kala-kala da yayi, aka bara bincike, kuma shi ya san haka ne zarge-zargen da ake masa, yana da buƙatar ya ba da amsa. Sannan ya garzaya ya tafi kotu cewa ta dakatar da majalisar dokoki. Kotu ta ce ba za ta dakatar ba. Kotu ta ce su ci gaba da aikinsu, amma in yana so su dakatar, ya kirawo su su ma cikin shari'ar su zo su kare kansu, ko shi ya faɗi dalilin da yasa yake so a dakatar da majalisar dokokin jihar Kano, su kuma su faɗi dalilin. Saboda haka kaga ta tabbata kenan an faɗi ba nauyi. Daga bisani ya ga babu sarki sai Allah. Dama kuma abin da na guje masa kenan ni a matsayina na ɗan uwansa, a matsayina na wanda yake abokin aiki na, kuma nake ganin sa yayana, na so dama in kuɓutar da shi daga wannan. Nace da ni ne, sauka zan yi salin alin, gode mai girma gwamna, tunda ba zan bi shi ba. Idan za ka bi shi, ka bi shi. Idan ba za ka bi shi ba, ka kama gaban ka tafi ka tantanwa. Allah ya rufa maka asiri, ya baka aiki da zaka bauta al'umma, ka zaɓi kai kuma ka tafi jagwalgwalo, ka zaɓi ka tafi bundun bundun, to je ka bundun bundun da zaka tafi nan shekara 1 da rabi, baka san yadda za ta kaya ba. Kana yaudarar kanka, za a tsaye da kai takarar gwamna, baka san ya za ta kaya maka ba. Za a tsaye da kai ba za a tsaye da kai ba.
Yanzu dai wannan murabus kuna cewa Umma ta gaida
aiki. Alhamdulillah, Allah ya kiyaye.
Masu kallon mu, kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, muna dawowa ba da daɗewa ba. Idan kuna tare da mu, muna tare da mai girma kwamishinan harkokin yaɗa labarai na jihar Kano, wato Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya. Saboda haka sai ku dakace mu.
'Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, 'yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan kuna dab da akwatunan talabijin ɗinku, kun ji yadda mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano yake warware mana zare da abawa da ma yi mana fashin baki musamman akan al'amuran da suka shafi tafiyar siyasar jihar Kano, wato Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya. Kuma idan kuna tare da mu yanzu, shirin zai ci gaba. A Comrade, duk da yake kana kan yi mana bayani akan halin da ake ciki, akwai wata tambaya da nake so amma da na san ita ce zakatan mafi yawan al'umma da suke kallon yadda yanayin siyasa ke tafiya. Jihar Kano kusan kamar yadda ka bayyana babbar jiha ce, ita ce jihar da ta yi kowace jiha ƙuri'a a Najeriya baki ɗaya. Kuma jiha ce da ke da ɗimbin al'umma, kuma jiha ce da ke da 'yan siyasa, domin nan ne cibiyar siyasar Najeriya kamar yadda aka bayyana. Kuma sanin kowa ne cewa da ƙarƙashin jam'iyyar APC, wannan sabuwar jam'iyya ta NNPC ta zo ta anshi mulki. To yanzu gashi an haɗe da 'yan tsohuwar jam'iyyar APC da 'yan sabuwar jam'iyyar APC da yanzu suka zo, kuma su ne manya-manyan masu ruwa da suke riƙe da mukamai daban-daban, daga mukamin sanata, 'yan majalisar wakilai, 'yan majalisar jihohi da ciyamomi da sauransu. Shin yanzu ya kake ganin wannan haɗaka? Kana ganin kan wannan haɗaka ba za ta iya haifar da barazana ba, musamman idan kuka zo ƙoƙarin ganin kun tantance kujeru, duk da an san cewa dai mutum ɗaya ne dai zai hau kan wannan kujera, amma kuma gashi mutane da yawa yanzu suna ta tururuwa suna zuwa wannan jam'iyya? Wasu ma suna ganin wannan tururuwan ma da ake ba alheri ba ne, kamar jam'iyyar za ta iya fashewa nan gaba.
Ai shi dama wato tsarin jam'iyya cikata da batsewarta ai haka take. Kuma bari in ɗauko maka misali da shekara ta 2015, abin da ya faru misali da lokacin mai girma marigayi Malam Muhammadu Buhari. Ai APC bata kawo shugaban ƙasa marigayi Malam Muhammadu Buhari ba matsayin shugaban ƙasa sai da ta tumbatsa. Ya gwada karo uku yana tsaya takarar shugaban ƙasa.
Sai ta zama kamar kowa na cikin jam'iyyar,
amma sai da aka zo aka yi wata haɗaka a shekara ta 2015 wanda gaba ɗaya ta tumbatsa duk wani wanda ya isa ɗan siyasa a Najeriya sai da ya shiga cikin APC, sai da ya narke kuma ya yadda a yi tafiya, ya yadda kuma a kawo gwamnati, ya yadda ana buƙatar canji a gwamnati. Sai da aka yi wannan. Kuma da aka yi ɗin, ai da yake ita gwamnati abu ne wanda yake mai faɗi kuma wanda yake da albarka, kuma in dai har da kyakkyawan niyya aka yi abin, to ba zai iya hana wato mutane kowa ya sami makamar dafawa ba, ba zai hana ba. To wannan shine abin da ya faru lokacin da aka yi, aka zo aka samar da shugabanci ta tumbatsa, kuma kowa ya shigo ciki ya ba da gudunmawa. Ai an raba mukamai, wasu sun samu abubuwan da suka samu na mukamai na kuma damammaki da za su iya taimaka mutane ta hanyar wasu madafun mulki da ƙanana da manya, kuma an zauna lafiya har tsawon shekara a wannan lokacin ta 2019. Babu wani kutan matsala, sai dan matsala can da can kawai da aka samu na wasu da korafin cewa yadda suke son su samu musamman. Amma dai tumbatsar jam'iyya baya nufin cewa wai rigima. Abin da yake nufi shine wato iyawa ne yake kawowa da farin jini da kuma waye yake jagoranta. Mai girma gwamna, dukkaninsu gaba ɗaya yanzu wanda duk suke a jam'iyyar APC tsohuwa jihar Kano duk sun yarda da shugabancinsa, kama daga wanda muke ganin shine babban jagora a wancan lokacin, tsohon gwamna mai girma Dr. Rabiu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Gaba ɗaya a gaban bainar jama'a ne ya bayyana cewa to yanzu mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf shine leader na party. Duk wanda suke gani na a matsayin leader na party yanzu ba ni ba ne, shine leader na party, kuma shi muka amince mu wa biyayya. Ka kalli irin alkhairin da abin ya kawo, wanda da Kano tun kafin a koma jam'iyyar APC ɗin nan tana neman kamar ta fashe.
Saboda rigingimu, matsaloli kala-kala da muka dinga fuskanta can da can, haɗe-haɗe, komai kanan kusan ana neman a hana ta zaman lafiya. Muna fama da matsaloli kala-kala, muna fama da matsaloli na cikin gida, muna fama da matsaloli na waje, muna fama da mutane daga cikin gida, muna fama da wasu daga waje, saboda kawai abubuwa da aka samu na wato rashin haɗakar buƙata wanda kowa yana jin kansa. Ka kalli irin misali, muna da irin su Deputy Senate President, yawa Distinguished Senator Barau Ajibo, duka suna da buri na takarar gwamna, banda sauran irinsu. Amma duk a dalilin wannan tsarin na APC din da dunkulewa waje ɗaya da batu na Kano First ɗin nan, duk sai ya zama na kowa yanzu ya haƙura. A yanzu gaba ɗaya ba kowa yanzu akan yashi din na tsallan. In an magana takarar gwamna yanzu sai Alhaji Abba Kabir Yusuf, shi kadai ne yanzu kawai yake langasa, shi kadai yake langansa da kafa ɗaya yake take wai ba wani wanda zai fito yanzu ya ce gashi. To yanzu ragowar duk sauran mukamai duk ba zai. Kuma kullum na gaya mutane, kowace irin rigima da zaka hararo, tunda dai rigiman nan da 'yan adam za a yi ba da aljanu ba, a bari a je bakin kogin kafin a yi magana tsallakawa. Shi duk wata fitina, duk wata rigima, dama shi dama generally ko kuma gabaki ɗaya a yadda tsama Allah ya halicci tsarin ɗan adam, kullum a cikin rikici yake. Amma wato samun dama da zaka iya a wato warware rikici da zai faru tsakanin ɗan adam da ɗan adam shine yake nuna iyawarka a cikin tsarin, ƙwarewarka. Mu a matsayin mu na wanda muka yi aiki kamar abin da ya shafi harkoki na peace and security, da na daɗe ina yin aiki a cikin wani tsarin, muke cewa magana conflict management, wanda yake yadda za a iya sarrafa iya daidaita rikici.
Wato hanyar da za a bi domin an daidaita rikici.
Ai shi dama rikici yana faruwa ne dama daga buƙata ta kowa, wannan da bukatarsa, wannan da bukatarsa. To dama da shugaba zai samu na ya iya warware rikicin cikin kwanciyar hankali shine yake ba shi dama da za a iya kiransa yes a matsayin shugaba. Kuma zuwa yanzu rigingimu nawa muka haure, wanda da mutane da dama suna gani, har tunani ma ake tun daga Congress, haka wanda suka dinga faɗa, ai tun daga state congress magana yawa za a samu rarrabuwar kawuna, wanda gwamna ya tsayar ba za a zaɓe shi ba, ai za a yi rigima, ai wai.
Za a samu rarrabuwar kawuna.
Amma a ranar da aka yi congress din, duk wani kwanmu da kwarkwatan mu gabaki ɗaya, da 'yan tsohuwar NNPP, mu da muka to muka biyo mai girma gwamna, da yan APC, duk aka haɗe a wajen congress ɗin nan, aka yi zaɓe lafiya, aka amince, kowa ya yarda. Baka ji wata rigima da a yanzu take ɓulla a shugabanci na jihar Kano ba, babu, an ɗinke. Kuma shugaba mai girma gwamna ne ya kawo shi, tsohon kwamishina ne, muna tare da shi, kwamishina ne na water resources, kuma yanzu aka zaɓe shi ya zama shine shi chairman da party. Saboda haka kowa an ba shi hakkinsa. To haka ma nan gaba kaɗan duk wannan takara in an zo, duk dama za ka ga in an zo batun takara za ka ga kamar za a haɗe sama da ƙasa. Dama haka wannan tsarin siyasar ya gada, rigima ce fafur za a yi, ana lakace hanci, ana wallahi ba isa ba. Amma duk wannan wallahi ba isa ba, kowa so yake me mako masa, shi me shi da al'ummarsa, duk wannan shi ne. Saboda haka in an zo gabar, in Allah ya yarda za mu tsallake wannan, duk a waje na ni Allah ba zai zama matsala ba.
Kuma kuna da zimmar daidaita rikice-rikicen da za a tunkara nan gaba tare da an samu matsala ba.
Duk wayannan rikice-rikice, duk wayannan rikice-rikicen za a warware su. Mai girma gwamna, mutane da yawa suna raina shi, suna ganin kamar shiru-shirunsa kamar cewa wani na ƙasa ne. A'a, ba na ƙasu ba ne, shiru-shiru ne na tarbiyya, shiru-shiru ne na irin wato alfarmar da Allah ya yi masa, ya samu kyakkyawar wato tarbiyya daga wajen iyayensa, kuma sannan yake abin da ake cewa mature, mutumin da yake highly mature and responsible shine yana da dattako, domin ba za ka taɓa jin mai girma gwamna ko ka taɓa kama shi da wani laifi na ya ci mutuncin wani ko ya wulaƙanta wani ko raina wani ba. Amma kwakwalwarsa tana ja, kuma yana zama ya kyakkyawan tunani. Kuma muna da yaƙini mai girma gwamna Allah yana tare da shi, yana haska masa inda ya kamata ya bi, me ya kamata kuma yi.
Comrade, yanzu za mu iya cewa gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabir ta ɗauki saiti.
Ai daren muke a Kano lami lafiya lau, ba mu da wata matsala.
To al'ummar jihar Kano da masu kallon mu za su ji yanzu ina gwamnatin ta sa gaba, mai al'umma za su sa ran gani nan gaba.
To yanzu abin da muke sa rai yanzu, mu batu na siyasa ko batu na zaɓe ba zai ɗauki hankalinmu ba.
Hankali.
Abin da muka kaddara a wannan tsarin shine in Allah ya yarda da abin da za mu yi, domin wannan karan shine muka yi wani makeken wato kasafin kuɗi da ba taɓa yi ba a tarihin Kano na 1.47 trillion.
Wanda ya ba da dama da an bullo an bujuro da ayyuka manya-manya da yawa da za a yi a jihar Kano. Kusan in Allah da muna sa ran daga nan zuwa ƙarshen wannan shekarar, kafin ƙarshen shekarar nan ya ƙare, muna sa ran in Allah ya da wanda duk ya ɗau lokaci bai je Kano ba, in ya je Kano zai kaddara cewa ko aljanu ne suka kai shi Dubai ko suka kai shi
Bari kada mu yi tuya mu manta da albasa. Kai ne kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da Al'amuran cikin gida na jihar Kano.
da al'amuran cikin gida kuma. Gaskiya.
Kuma jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohin da ke da kafofin yaɗa labarai da yawa da ake yaƙin cacen baki ko da yaushe da sauran abubuwa da yawa.
Gaskiya Gaskiya ne.
Wani ƙoƙari kake na ganin ka ƙara inganta wannan ɓangare?
To, gaskiya ne, da arewacin Najeriya ba jihar da ta kai girman Kano da kuma abubuwa da yawa na abin da ya shafi harkoki na yada labarai. Dan zancen da nake maka yanzu, muna da kafofi na yada labarai sama da guda 35 a jihar Kano, wanda duk gaba ɗaya wannan masu zaman kansu ne mafi yawanci. Na gwamnatin gaba ɗaya ba su wuce guda uku ba, daga Radio Kano, Triumph Publishing Company, ARTV. Wannan su ne kusan kawai mallaki na jihar Kano wanda Radio Kano take tare da FM Kano. So amma duka sauran duk na mutane masu zaman kansu ne, kuma muna ta ƙoƙarin kyautata alaƙarmu da su. Zuwa yanzu ba za ka taɓa jin an ce yau ga wata matsala tsakanin gwamnatin jihar Kano da 'yan jaridu ba. Muna ƙoƙarin yadda za mu kyautata mu'amalar mu da su. Waɗanda dama kawai wato muke ta ƙoƙarin bullo da hanyoyi kala-kala da za mu magance duk wasu matsaloli da suka shafi wannan ɓangaren shine social media. Social media kuma kafar sada zumunta, kowa ya sani, ba a jihar Kano ba, a ko ina ma a ƙasar nan, wani waje ne wanda a yanzu yake ba da ciwon kai wajen gudanar da aiki da ya shafi harkar jarida. Kowa ya san wannan, masana suna ta magana a kai, malaman jami'o'i da suke koyar da harkar jarida suna ta magana hanyoyi da za a bullo. Kuma wannan ne ya sa da yawa jami'o'i yanzu suka fara bullo da sashi daban-daban na koyar da harka da ta shafi harkoki na wato yada labarai a kan yanar gizo-gizo, shine da ake cewa social media, wanda da dama yanzu departments da yawa na Faculty of Communication ko kuma Mass Communication duk sun bullo da su, suna koyar da su don a ga yadda za a yi a inganta tsarin. Kuma dama shi tunda sabon lamari ne, da abin da yake sabo yana ɗaukar lokaci kafin a iya rinka bullo da dabaru na yadda za a iya saisaita shi. Online media practitioners da muke da su a Kano, mu ne muka yi jagoranci wajen sama musu ƙungiya, suka dunkule ga baki ɗaya suka zama abu guda ɗaya. Muke aiki da su kuma muke ta ba su horo. Kwanan nan ma bai wata 2 ba mun ba su horo.
Comrade, saboda lokaci na ga ana ta ɗaga mana hannu, amma tambaya ta ƙarshe da nake so ka bani ansa kila a cikin jimla ɗaya ko biyu. Wani kira ko sako gare ka ga ɗimbin al'ummar da ke jihar Kano?
To, alhamdulillah, mu kiran mu kullum muna cewa na daidai a ba mai girma gwamna haɗin kai, kuma duk wani wato sakarci da wani duk wani rudu da ake zuwa da shi ake ƙoƙarin ɗauke hankalin mutane, mutane su abin nan. Kana kallon zahiri ba za ka taɓi baɗini ba, kana kallon haske ka tafi duhu kana lalibe. Akwai watakila rashin fahimta na rayuwa, akwai rashin kuma akwai ƙarancin tunani. A ce ga abin da Allah ya baka a hannu ka wullar da shi, ka ce kuma bari ka tafi lalibar wani wanda baka san za ka samu ba ko ba za ka samu ba, kuma kai ba Allah ba ne. Duk wani hasashe da wani dan adam zai zauna a Kano yana yi, yana cewa Allah ya kai su 2027 su a gani ko kuma su za su yi kaza, wannan duk wani abu ne wanda yana shiga cikin rububiyya ta Allah. Shishigi ne a matsayinsa na dan adam, tunda duk inda yanzu Allah ya haɗa shi da sauro guda ɗaya zai iya zame masifar da gaba ɗaya ya daina sukuni. To ban ga dalilin da zai sa zaka dinga mai da kanka kamar wani Allah ba. Idan a baya ka yi wani abu yayi, watakila baka san darajar wa'anda ka ci ba yayyu. A yanzu ka ce zaka kuma maimaita saboda takamar kai ka isa ko kai ne, ba wani wanda yake al'ummar Kano suke zaune dan shi. Al'ummar Kano al'umma ce dunkulalliya, kuma abin da ƙoƙarin da muke kenan ki musata akan hanya ta fuskanci Allah kamar yadda dama al'ummar Kano suke fuskanta Allah, kuma Allah ne ke. Abba Kabiru Yusuf ba shi ya ba kansa gwamna ba, Allah ne ba shi. Allah nan yana nan, shekara ta 2027 yana nan, shi zai ba shi in ya tsara ya ba shi, ba wani ƙato ba.
Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, muna godiya ƙwarai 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 da gasken gaske da kai da ka bamu lokaci ka tattauna tashar gidan talabijin ta Hausa, musamman akan wani muhimmin al'amari.
To, godiya nake. To, na gode. To, na gode ƙwarai. To, alhamdulillah.
Kuma da fatan in dama ta sake samuwa zaka sake dawowa.
Insha Allah, insha Allah.
Kuma masu kallon mu suna sa ran ganin shiri na musamman akan ayyukan gwamnatin jihar Kano tashar gidan talabijin ta Hausa.
Insha Allah, in Allah ya yarda.
Masu kallon mu, saboda lokaci na zamu ja da zamin shirin siyasar mu a yau na wannan sati.
A madadin shi bakon namu, wato Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, shugaban kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar Kano, daidai ba mu lokacin shi muka tattauna da shi. Ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci da ma sauran abokan aiki na da ba ku gani da suka tsaya tsayin daka domin ganin shirin ya zo muku, nake cewa ku tara wani satin domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Nan nake cewa mu kasance lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.